To, barkamu da dawowa masu kallon mu, kuma kun dai ji maudu'in namu. A jiya mun tattauna ne dangane da dalilin aure wadda da Ustaz da ni muke yi wasu lokuta, kuma ya kuma zama kamar wato kusan jiki. Akwai kuma da suka turo mana da saƙonni wanda muka ce jiya muna dakon saƙonninku da sauran maudu'ai koko da wasu tsokaci wadda zai za a tura mana domin kasancewa muna yi domin ku ne, kuma mu tabbatar da cewa kuna biye sannu a hankali tare da mu. Mun samu wannan saƙo ne daga hannun Malam Yusuf Garba daga Bauchi. Ya ce ina shirin zan ƙara aure, amma ba budurwa ba ce, bazawara ce kuma, amma tana neman wato na bata naira 150,000. Ni kuma na ce ba zan iya ba, kuma ina son ta sosai, ban san yadda zan yi ba. Ina neman shawarar ku, na gode. To, Malam Yusuf Garba daga garin Bauchi, ka dai ji Malam Yusuf a Garba yana neman shawarar mu dangane da abin da ya shafi haka. To, Malam Al'amin, me zaka, wani irin shawara za a bashi?
To, ni a iya nawa gani da kuma tunani, shi al'amari na aure wani al'amari ne mai sauƙi wanda kusan mu muke fawwala wa kanmu abubuwan da za su fi ƙarfin rayuwarmu. A iya tunanina, shi da ya ce yana santa, yana kuma matuƙar santa, amma me ta ce sai ya ba ta 150,000. A ina tunanin da tana son sa kamar yadda yake santa, to za ta sauƙaƙa masa. Ko da kuwa a ce 150,000 inda zai bata shine iya kuɗin da zai bata ta yi amfani da shi ba tare da an sake bata wani abu ba, to ina tunanin ai akan sa akwai ana bin bashi. Yana iya ba da abin da ke hannun shi da sunan ya bi bashi daga baya.
To Malam Alamin, tun ba a je ko ina ba a fara da bashi.
Eh to, ai yana iya kasancewa, kin san shi wani lokaci soyayya, idan kana son abu, to ba ka son abun ya ƙwace ma a hannu, to za ka bi duk hanyar da za ka bi. Idan kuma kana tunanin cewa ta wancan hanyar ba za a bulle ba, to ai kana da abokanai. Kuma in dai abokanai ne, akwai abokanai na ƙwarai, akwai aminai a cikinsu, ana iya taimaka maka. Ta ɓangaren iyaye ma akwai inda idan suna buƙatan abin da kake so, su ma suna iya haɗa ƙarfi da ƙarfe ganin cewa an cimma wannan wuri kuma an samu abin da ake so. Idan kuma duk hakan bai yi ba, to tsakaninka da kai da ita dole ku dawo ku sake zama, ka ba ta haƙuri. Babu maganan ƙarya a tsakanin kai da ita, saboda magana ne na haƙuri.
Ni ina ga tun daga farko ma Fahimta ya kamata a fahimci juna, su fahimci juna tsakaninsu da ita. Naira 150,000 a wannan lokacin ba wani kuɗi ba ne wadda zai ɗaga hankali, saboda ko da ya bata, nake ga katifa kurum ya cinye kuɗin.
Ai kamar yadda kika ji na faɗa ne a baya, nake cewa
Yawa katifa ya ɗauke wannan kuɗin, Malam Al'amin.
In dai da soyayya.
Saboda muna ɗaya daga cikin ato soyayya, za su je su kwanta a ƙasa ne in ƙila yana iya yiwuwa ita ma ɗin ba ta da shi. Yasa na ce a koma a fahimci juna. Idan ba ta da shi, shi yana da waɗannan irin kayayyakin da take buƙata, kaga ba sai ta tada makanta hankali akan neman su ba. Domin so tari da yawa rashin abubuwan a ƙasa shi ke sa da zaurawan da 'yan matan duk ake neman wasu kuɗi haka daga hannun mazajen domin ta samu ta ɗan kikkimtsa gidansa daman za a kawo. Saboda haka idan aka ba da wanda ya fi haka ma ba faɗi aka yi ba. Idan babu kuma, a je a zauna a fahimci juna da juna. To fahimtar junan nan shine zai kawo sauƙin duk wani al'amari gaba ɗaya. Nake ganin Malam Yusuf Garba, abin da ya kamata ka je kai kenan, ku je ku zauna ku fahimci junanku. In kuka fahimci junanku, na tabbatar da cewa abin ba zai gagara ba, domin ba tana nema ba ne domin ta zauna ta ci kawai a bakinta ko ta karɓa kawai don ta raba ka da shi. Shirye-shirye za a yi wanda za a taho maka da shi gida. A je a zauna a fahimci juna. Idan kuma akwai magabata, insha Allah su shiga cikin lamarin. Na tabbatar da cewa Allah da Allah zai kawo sauƙin wannan al'amari. To wannan kenan, Malam Garba, ka dai ji shawarwarin mu yadda ya kamata ka je ka bi. Sai mai tambaya na gaba ya ce Allah ya saka muku da alkhairi, a gaskiya muna jin daɗin maudu'in ku, wannan ya burge ni, na ji daɗi, na ji daɗi sosai. Ni na goyi, ok, ni ina son da zan taimakawa iyayen matar da zan aura, kada su wahala ko su wahaltar da kansu, kuma zan taimaka musu da kuɗi su yi mata komi fi sabilillahi. To kaga wannan shine magana da ake yi. Sako daga wato Sako daga ɗan gidan Muhammadu Mai Bagadadi, jihar Sokoton Najeriya. To yana da kyau ai kaga ya bi ya bi bakin Ustaz kenan.
To ai shi wannan, shi wannan ai bawan Allah ne shi. Tunda Allah ya yassare mai, to kuma ya yi yunƙurin zai taimaka ba tare da iyayen sun sha wahala ba. Sai dai su ma kuma su ƙara mai da addu'a da kuma godiya akan abun da dama can inda hali shi ya kamata ya kuma sai ya ce ya ɗauke musu. Ina ganin a irin wannan wuri in za a samu masu ɗauke wannan da yawa, duka wani tarzoma da wani tsanani na rayuwa wurin yin aure bana tunanin za a rinƙa samun matsaloli akan irin wannan al'amari. Sabida kasancewan wannan zai aura zai iya taimakawa ya kuma ɗauke nauyi, to kuwa ai za a yi shi cikin salama da kuma jin daɗi, sai dai a yi musu fatan alkhairi.
To Allah ya ba da zaman lafiya kuma Allah ya nuna mamu lokaci baki ɗaya. Sai mai sako na gaba ya ce fatan alkhairi gare ku, sako daga Hamza Rudu Bidda. To muna godiya ƙwarai da gaske Malam Hamza, muna fatan masu kallon mu da Allah idan za a ringa tura da sako, muna da saƙonni da dama amma mafi yawanci ba a rubuta sunayensu ba. Akwai da suka ce assalamu, muna muku fatan alkhairi, muna jin daɗin wannan shirye-shiryen naku. Da Allah da masu dalilin aure nake magana, eh, da masu dalilin auren ka turo mana da saƙonni.
Da su kake magana.
To ba za mu cika ku da sauran saƙonnin ba domin akwai saƙonni da dama, amma abin da ke kan a tangarawa ɗin mu shine ga mafi yawanci idan babu suna ba za mu ci gaba da karanta saƙonnai babu adireshi ba. A yi ƙoƙari idan za a turo mana da saƙo a tura ta da adireshi wanda za mu gani kuma mu tabbatar da cewa da wa muke magana. To wannan kenan, jiya an yi wannan bayani kuma mun ƙara jaddadawa a kullum a koda yaushe, kullum sauƙi shi addinin musulunci ya koyar mana, kuma na tabbatar da cewa sauran ko da yake zan ce addinin Christianity, Bible da sauransu, babu addinin nan biyu da muka yarda da su wadda suka tsawwala ko suka ce sai an yi kaza sai an yi yaya. Akwai da mata ce jiya da nake ganin ta a wani shiri wanda ake yi a nan Humara, ta ce shekaranta 18 da mijinta ta yi aure, amma tunda ta yi aure bata taɓa kwanciya akan katifa ba. Sai a jiya Allah ya mata arzikin katifa, kuma suna da 'ya'ya kusan shida. Kaga rayuwarsu gaba ɗaya ina ga daga kan kwali, ta ce sai aka zo aka ci gaba aka samu buhu wanda ake kwanciya, suka zo suka ci gaba.
Wato
Saboda haka duk yadda kake ganin cewa rayuwa a zamar aure cewa naka bai ba, in ka ji na wani sai ka rusuna sai ka yi shiru.
shi, sai ka sha mamaki. Shi haƙuri ya gada.
Saboda haƙuri kawai shine.
Bayan haƙuri dole sai ana ji a yi kamar ba a ji ba, sai an gani a yi kamar ba a gani ba. Shi ne kawai zai sa lokaci ya ba da aure yayi ƙarko idan Allah ya nufa masu mazaunatan auren sun kasance da rai da lafiya.
Sannan akwai wanda ya miƙa min tambaya, Hamisu Ibrahim daga jihar Kebbi, ya ce da me da me ya kamata mutum ya yi domin ya samu a mai dalilin aure. To Malam Hamisu, ka ce da me da me ya kamata, kana iya turo mana da saƙo dangane da irin matar da kake so daga jihar da kake da sauransu, kuma insha Allahu za a bincika, sannan sai a haɗa ku, sai a ga in Allah ya ƙaddara sai a yi, domin fahimtar juna ita ce babba.
Bincika. Shi ne gaba da komai.
Mafi yawanci wanda suke tambaya ma akan auratayya da sauransu ba wai da kusa da su babu ba ne koko a garin su babu ba ne, a'a suna neman wani sabon canji ne koko da wasu yanayi.
Tabbas.
Kuna iya turo mana adireshin ku da sunayen ku da wurin da kuke. Haka ma matan da suke buƙata a aure su, kuna iya turo mana da saƙonnai da yadda kuke mazaunan ku da adireshin ku da aikin ku, tsakani da Allah babu ƙarya babu bogi, domin muna bincike. Binciken da muke ba binciken wasa muke ba, muna bincike sosai domin haɗa aure ba ƙaramin abu ba ne, kuma idan aka haɗa ana neman a samu zuri'a ɗayyiba ne.
Ya ɗayyiba.
Saboda haka ba ma tare da waɗanda suke ƙarya, ga wanda suke son su ma su yi ƙarya ba mu tare da su. Haka zalika waɗanda za a ba da babu ƙarya a tsakankani. Kuma iyaye suna shigowa, hukuma suna shigowa, muna masu fatan alkhairi, Allah ya zaunar da kowa a gidansa lafiya. Gindin ginshiƙin auren da ita ce haƙuri da inda za a tafi a dawo.
Tabbas.
To Allah ya sa mu dace da wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda muka faɗi maudu'in mu shine za mu duba ne yau a cikin yau da muke ciki. Yau kowa ya fahimci menene yau. Yau ba jiya wancan jiya ɗin ba na wancan lokuta da komi Yake da sauƙi da sauransu. Kuma amma kar mu manta cewa a yau ɗin rayuwar bata gatse ba, bata katse ba, ana ci gaba da rayuwa, ana ci gaba da tafiya. To ta yaya za a yi wadda ba shi da ƙarfin jali, ta yaya za a yi kaɗan fara wani abu wadda yana iya yiwuwa kiwo ne, yana iya yiwuwa noma ne, wacce ka raina ko ki wanda kika raina a cikin gida, sai kiga Allah ya sa masa albarka a ciki. To a haka ɗin ne za mu tattauna yau dangane da irin waɗannan. Ina son Malam Alamin ka ɗan ba mu wasu ɗaya biyu haka da kuma yadda mutum in aka ce kiwo mun fi ta'allaka a kiwon kamar su kajin agric ko aka.
Tabbas.
To in ba kajin agric ba, muna iya amfani da kajin gida ko mu samu yadda muke so da sauransu a daidai ƙarfin mutum, saboda kiwon kazan agric sai kana da kuɗi, sai kana da kuɗin abinci a yanzu. To muna neman mafi ƙasƙancin
Mafi sassauci.
Sassauci wadda mace za ta iya yi, namiji zai iya ɗan yi, ya kuma je ida kuma a samu amfani ba tare da wasu an wahala ba, insha Allah.
Wato shi a wannan gaban magana na kiwo, kin san kiwo ya karkasu kashi daban-daban.
Na'am.
Amma kuma ina tunanin a kiwo da ya kasu kashi daban-daban, akwai kiwon da kowa da kowa a lokaci da muke ciki na yanzu yana yin shi.
Na'am.
Shine kiwon kaji. Kiwon kajin agric kuma ba lalai sai ka siyo musu abincinsu nasu na agric ba. Ai wa'inda masana kiwo, ai akwai ways, hanyoyi da dama wa'inda abincinka nan da kake ci, su masara, su soya beans da sauransu, ana iya ɓarza su, a sarrafa su, a sa musu content na abin da suke buƙata, a haɗa su, saboda ya zama na cewa ka rage wannan cost na abincin da zaka sai ma kaji.
Sai a sarrafa.
Kamar mai ƙaramin ƙarfi, kamar ni da nake zaune nan wurin, da 30,000 ina iya fara kiwon agric, kuma agric ɗin ma broilers. Ba lalai sai na siya tebul ba.
Fararen
Tebul ai ina nufin carton ɗin kenan guda 50. A'a, ina iya siyan guda 25, ina iya siyan guda 10. A lokacin da na cire kuɗina na siya guda 10, to canjin da zai rage a 30,000 ɗin nan, ina iya in siyo abincinsu starter. Idan na siyo musu starter, ina iya in je kasuwa in auno mudun jan masara, ina iya auno mudun waken soya beans, a zo a haɗa a ɓarza shi daidai girman shi da wannan starter ɗin, sai in mixing ɗin shi gaba ɗaya. To mixing ɗin nan da zai bani tsawon lokaci ina ciyar da su ba tare da na jigata ba kafin su kuma neman wani abinci.
Kafin a kuma neman wasu.
To wannan hanyar ma idan ka bi hanyar yana da sauƙi wurin samar ma da dabbobinka abinci cikin sauƙi, kuma kiwon ba zai jigatar da kai ba har zuwa wani lokaci, sati 2, 3 zuwa kafin ka shiga na huɗu za ka iya ƙara. A lokacin da ba za ka ce ka rasa wani canji na za ka iya auno abinci ba ko rabin mudun buhun abincin, ka zo ka sake neman wannan plan ɗin ka sake haɗawa. Amma me kin san idan suka fara suna daga day old ɗinsu a sanda suke jinjiraye, nan ne hatsarinsu yake.
A haka za mu dakatar da Malam Alamin. Masu kallon mu, bari mu je mu ɗan tsahirta mu dawo hutu na ɗan takaitaccen lokaci. Muna dawowa insha Allah. To masu kallon mu, barkamu da dawowa, kuma mun ɗan je mun tsahirta mun dawo za mu ɗora. Babban baƙon namu Malam Alamin, barkamu da dawowa.
Barkanmu da.
Yawa, to kana ci mana da gaba da bayani dangane da yanayin girman su, yadda za a ringa sauya musu abinci.
Kin san abin da ke wahalar da mutane da kiwon su agric broilers fararen, saboda fararen ba su da ƙarfin Noiler's, ba su da ƙarfin layers, barantana concrete. Shi ya sa mutane da dama sun fi son su yi kiwon fararen, saboda fararen sun fi saurin girma, amma idan ka iya renonsu. Amma su kuma a sanda suke jinjirayen nan suna da wahalan sha'ani, saboda ba kowane irin weather suke iya mu'amala a cikin shi ba. Dole sai ka kiyaye su, ka kula da su. Sai sa za ki ga da yawa, so da yawa wanda za su fara kiwon su suna fara kiwon su a cikin kwali ne. Sukan sa su a kwali, su sa musu jaridu, su shishshimfiɗa musu.
Suna dai buƙatar irin wuri mai ɗan ɗumi-ɗumi.
Suna buƙatan Warm, saboda ita wannan ɗumin ita ce kamar uwarsu wacce take sa musu suke jin ƙarfi a jikinsu, wanda yake ba su daman su ci gaba da rayuwa cikin jin daɗi.
Kamar suna
To su in suna wannan matakin, abin da ke ba ma al'umma da yawa wahala kenan wurin renonsu, su kai sati ɗaya har su samu sati 2.
Ya maganar magani da sauransu domin tun daga mataki na farko.
Kin san da yawa maganan magani, akwai hanyoyin da idan ka bi za ka iya kai kiwon kajinka ma ba tare da ka musu magani ba. Daga sanda aka kawo su, za ki ga da yawa a sanda aka zo da su a jigace, da sun sauke su, da sun zuba musu ruwa, za su zuba musu glucose a cikin ruwa, su bar su su sha ruwan nan na tsawon waɗansu mintuna kafin su zo su zuba musu abinci. Za ki ga da yawa in za su ije su a cikin kwali ne, za a watsa abincin ne saman wannan jaridan, za su rinka tsintsintan shi, saboda me? A lokacin ba su gama sanin ina ne asalin kwanon abincin yake ba. To a lokacin da suke wannan mataki, in Allah ya sa ka bi hanyoyin da suka dace wurin kiwon, to sai ka ga bayan wannan glucose ɗin sai ga sun tafi.
Shikenan sun miƙe.
Waɗansu kuma za ki ga dole sai sun musu rigakafi a sanda aka zo da su. Bayan sati za su iya ƙara musu wani rigakafin, saboda me? A samu lafiyansu ya zama yadda ake son shi. Amma su in ka bi hanyoyin da suke bi, kamar yanzu Turawa sun daɗe da wuce wannan wurin, ba su ma cika musu allurori da waɗansu magunguna ba. Wa'innan ganyen su bitter leaf ɗin nan, su attarugu ɗin nan, duka ana haɗawa wurin da ka rinƙa ba su vaccine da sauransu. Gara ka ɗauko ganyen bitter leaf ɗin nan ka daddaka shi ka zuba ruwa.
Sabida ɗanɗanon naman nasu ma daban ne, in dai har ka yadda zaka ba za ka ba su abincin su gaba ɗaya irin wanda aka saba ba.
Eh to ai kamar yadda ke gani Kamar yadda ke gani, akwai waɗanda za ki ga daga sanda suka fara kiwon, an fara magana na abinci ya fara ja, an yi sati ɗaya, an yi sati 2, aljihunsu ya fara bushewa saboda lamari na abinci, sai su koma siyo dusa.
In kai zaka ɗan haɗa.
Ita kuma dusa da kake gani, dusa tana tsotse ruwan jikin kazan nan. Weight ɗin nan da kazan ake samu a tattare da shi, dusan nan duk yana tsotse. Za ki ga duk girman kaza da kin ɗaga sai ki ji shi da leda bambancin su kaɗan ne kawai. Shi dai abu mai rai ne wanda yana tafiya yana kuma motsi. Amma me?
Ina dusa ne ake ce su nutrients, su calcium, su menene duk suna ciki. Shine yake ɗaya daga cikin amsa ake cewa idan mutum ya kai ma surfe inji, ya daina bari ana mai surfen nan ana cire dusan, ko ba ta amfani ne a jikin su dabbobi.
To shi dusan nan da ke gani, kamar mutum yanzu, mutumin da zai ci masara, in so samu ne, saboda wa'innan nutrient ɗin da su wa'insu protein da calcium, ya kamata kar a yi rairayen nan, tankaɗe ake cewa ko menene, a cire dusan a bar shi da shi a yi. Amma kamar kaji, wani lokaci idan ka je ka nemo musu zallan dusan, to tsotse su yake yi. Dole sai dai a ɓarza shi da masaran nashi ko kuma da waken soya beans ɗin nashi, sai a zo a cakuɗa shi, sai a haɗa musu da shi. To wannan ba zai sa ruwan jikinsu ya tsotse ba, kuma naman su, weight ɗinsu zai ci gaba da tafiya yanda ake so, kuma naman su ba za ka same shi fatam kamar yadda wasu suke cewa bai da daɗi a baki ba. Za ka iya samun naman su yana da ɗanɗano.
Kai ta sa magi ki kama, kai sa gishiri ki kama. To na wannan kajin agric kenan. Ni zan koma yan uwana da ke ina magana ne dangane da waɗanda ba su da ƙarfin yadda za su fara. Idan Allah ya ɗan hore maki ko ya hore maka, kana iya farawa da irin wadda shi Malam Alamin ya faɗi mauna cewa kana iya siyan kamar guda 30, guda 20 ka fara da ita. Akwai da ake cewa ma wai kuɗi na a bola. Wa'annan kiwon su Allah ke yi da sauransu. To ko me aka zuba musu, su zaka ga suna yi, ana ci suke, kuma suna ma yawo ko ta ko ina abin su.
Ci suke yi.
To a matsayin mu na kamar wadda ba ta da shi kuma ba ta da wani sana'a, mu kullum ƙarfafa mata muke yi su samu abin yi, saboda kada ka zauna zuciyanka ita fi mutu. Musamman kiwo da noma suna ba ma wadda ike wani daɗi. Idan ka ga abin da kake kiwo sun fito, ko ka je ka duba su wurin da kake kiwo, sai ka ji kana jin wani daɗi. Haka zalika idan ka ɗan yi ɗan shuki, za ka ga idan shuki nan tana fitowa, ba wai abu ne wanda ba za ka iya sayan su kasuwa ba, amma wannan ɗin nan dai da kai da na ga ya baka wani farin ciki, to yana ƙara menene, ƙara ƙwarin gwiwa, yana kuma daɗa lafiya, kuma za ka ga mutum kullum yana cike da farin ciki.
Mutum ƙarfin gwiwa, ƙwarin gwiwa.
Zan ba mu wannan, kina iya sayan koko kina iya karɓa Ko kina iya kaza ta gida zan bamu. A kaza na gida za ki iya fara kiwo da mace da namiji su biyu. Amma ba wani abu ne wanda zai ɗaga miki hankali ba, sai kin nemo gero, sai kin nemo dawa, a'a, sai kin nemo duk abin da kika ci, ki tabbatar da cewa kin sa musu ɗan wani kwatanniya, ɗan gurin da in suka zo suka je suka dawo dai ga wurin da za su ci abinci.
Komai.
Kuma ki tabbatar da cewa da safe an samu wurin kwanon su ko roba da ake sa musu ruwa, a sa a wanke ta da kyau, a sa ruwa. In Allah ya miki arzikin Flagyl, ki jefa musu guda ɗaya a ciki. Saboda Flagyl ɗin nan yana protect, yana antibiotic ne, kuma yana kiyaye su da wasu dukkanin irin wasu cututtuka da dama wanda ba za ka iya gani ba.
Antibiotic ne.
Sannan in za ki kiwon nan, gurin magudanan ruwa, wuraren da ake keɓancewa aje, ki ɗan samu wuri haka ko da babu yawa ne, ki ɗan kina iya ɗan kariya, ki ɗan sa dutse wurin nan. In kin ɗan yi wato aikin ki da su ɗan atarugu, tumatiri ne, a'a menene, ki je dai ki ɗan watsa a wurin. To za ki ga tumatirin ki suna tasowa, amma kuma akwai wasu ganyayyaki wanda ake kiransu unwanted grasses, za ki ga suna fitowa. To waɗannan ganyayyakin nan da suke fitowa, su kuma kajin nan suna da buƙatan su. A waɗannan wurin waɗannan ganyayyakin, sannan kuma kajin za su ringa samun 'yan tsutsotsi, saboda kaji suna girma ne tare da waɗannan tsutsotsin, yanda suna ba su to suna ƙara musu ƙwarin yawwa, suna gina musu jiki sosai.
Tabbas. Tsutsotsi, cinnaku, tana duka. Protein. Suna samun protein.
Sai ga mu in muka ga tsutsa muna kai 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 da sauransu, amma su kajin nan suna da buƙata.
Allah Allah suke.
Kuma kada ki manta cewa kajin nan, 'yar uwa, kajin gida ne. Idan kika ci abinci ya rage, madadin a zubar, a je a zuba a wannan kwanon nasu su zo su ci. Idan aka tashi da safe an wanke bayan an kankare tukunya da sauransu, je ki zuba shi a wurin. Ina gaya miki, kafin nan zuwa wata 3 za ki ga yadda kajin nan suka murje, suka yi girma. Kafin ki ce kwabo za su fara yin ƙwayaye. Idan Allah ya sa miki albarka, ki ga kaza ɗaya ta yi miki ƙwai 12, ta yi 15, ta yi 10. To idan fa wannan kuma ta haihu,
Ƙyanƙyashi.
in ta ƙyanƙyashe ta haifi waɗannan 'ya'yan, kin ga idan kina da biyu ne, in Allah ya raya ko takwas suka tsaya ko shida, kin ga ga biyu ga guda shida sun zama nawa? Sun zama guda takwas. Haka za a ci gaba da kiwon su. Haka za a ci gaba da kiwon su. In kina kiwon su da sun zo sun ƙara, in ta ƙara haihuwa na biyu haka, sai ki cire waɗannan biyun nan da kika fara, sai ki je ki kai su kasuwa. Idan kika kai su kasuwa sai ki saida. Idan kika saida, daga nan sai ki fara samo dawa ki taho da shi gida. Saboda kin fara ne a matsayin wadda ba ta da shi, amma yanzu tunda sun fara hayayyafa, kin fara samun alkhairi, sai a ringa samo ɗan dawa, ɗan geron ki, sai ki zo da shi. Da safe sai ki je daidai wannan wuraren nan da kike zuba musu abinci, ki ɗan zuba musu wannan dawa da geron. Za ki ga yadda za su mamaye wurin, ba ƙaramin mamaya ba mai kyau. Ki wanke musu kwanan su, ki ci gaba da zuba musu. Kan ki ce kwabo za ki ga kejin ki ta cike da kaji. Tun kin da farko kin cire guda biyu kin kai kasuwa, wa'annan guda shida da suka rage za ki zo ki ɗebe kaman guda huɗu ki kuma kaiwa kasuwa, saboda wa'annan da aka haifa suna nan, kuma wa'anga da suka ƙara kafin ki saida su za ki ga su ma sun ƙara hayayyafa. Haka ake farawa da kaɗan da kaɗan, sai ki ga cewa in Allah ya yarda, abin Allah ya sa masa albarka a wuce. Sai ki ji mata sun ce, to ko da na yi kiwon, ai fita suke, kame min ake. Ai saboda baki kiyaye abincinsu ba ne. Idan har kina kiyaye ma dabba wurin da zai kwanta, a gyara musu kejin su, wani ma da kansu za su zo su shiga. Ba ma sai kin yi wahalar koran su zo su shiga ba, da sun fito kuma wurin abincin nan za su je. In sun gama za su koma. Sai kiga kina kiwon su kamar wanda kike musu magana suke ji, saboda me? Kin kiyaye musu abincin su, kin kiyaye musu ruwan shan su, kin kiyaye musu wurin kwanciyar su. To zai yi wahala kiga kajinki suna yawo. Kuma ko da yau a tsakiyar gida suke yawo, za ki ga kajinki kamar kina ba su wani abu ne daban, dan za su zamanto zar sha'awa. Za ki gan sun yi tsaf, babu wani datti. Su je su ringa shiga irin kwatami, irin taɓo na ina, suna caccakan abubuwa wadda ba shi ba ne. A'a, a cikin wannan gurin gidan naki, musamman magudanan ruwa, ki kiyaye musu wurin da za su ringa na zuwa. Dan abin da aka ci, yara sun dawo makaranta ne, dan abincin da ya rage kakkaɓe musu ki bar musu. Su abincin su kenan za su rayu, su dan ringa kaiwa suna dawowa. Albasa ne ɓawon shi, kamar wasu ba su iya ɓare albasa ba, zuba musu. Kin samo a ɓawo wadda ake ta kankana ɗin nan, Yayyanka su ƙanana ki zuba musu. Kaji suna son albasa, amma ya danganci yanayin ƙarfinka da sauransu.
Sosai.
In dai kina son su ci gaba da hayayyafa, idan kika fara ragewa kaɗan kina saidawa, to insha Allah za ki sha mamaki. Da haka kina iya ɗan fara, in ta gidanki akwai wuri haka wanda za ki ɗan yi noma, kina iya fara sayo iri na albasa, ki dinga da safe dai dan ki bashi ruwa, da rana ki bashi ruwa, ko ki bashi ruwa da safe, ki bashi ruwa da yamma, amma ki tabbatar da gurin yana da damshi. Sai ki ga makwabta suna shigowa cikin gidanki, "Muna son albasa lawashi, albasan nawa albasa?" Ki dan ba su albasan 100 da sauransu. Ya fiye wanda ake zuwa a zuba taki a anguwa wadda ba a sanya ike ba.
Tabbas.
Sai kiga kin fara saka ɗan attarugunki ki watsa. In ma gidan babu wurin da zaki, kina iya amfani da roba, roban da ya lallace ki yanke shi, kina iya amfani da buhu, ki samo ƙasanki wanda ake filasta abinki, baƙin ƙasa, ki zuba masa ruwa, ki fara yin shukin ki akai, ki jingine shi gefe guda.
Jarka.
Kina iya yin amfani da jarka ta ruwa wadda na faɗi muku kamar kwanaki, a yanke shi biyu sun zama guda biyu, guda ɗaya ne in kika raba shi biyu sun zama guda biyu, ki ɗan zuba ƙasa, kina maintain, kina yi, kina kula da shi. Kuma a cikin ɗakunan girkin mu muna iya ɗan yin abubuwa wanda za mu ringa samun sauƙi, musamman na numfashi wanda ake ciki da sauransu. Mu ringa samun 'yan ƙananan roba ana ɗan sa fulawoyi. Daga nan wata kawai za ta zo daga kicin ɗinki, to ta gan shi a share, babu tiles, amma gashi an tsaftace shi, ya tsaftata inda ya kamata, an lailaye kicin a kan murafai wanda murhu wanda ake girki. Mu mun san iyayenmu da sun gama girki da za a wanke a ajiye, amma mu kam yanzu sai kaga komai kawai ga nan akan murhu. To ina zai ba da sha'awa? Ko da zaki sa wani abun da zai ringa baki wani iska mai daɗi, iskan nan ba zai shigo ba saboda ga datti. Kina gyara kamar wasa. Wani ya zo ya ga ɗan kofin ki da ya ɗan fashe ta ƙasa, kina ganin bata da amfani, tana da amfani. Samo baƙin ƙasa ki ɗan zuba, ki ɗan samo wani fulawa haka ki shuka ki gani. Haka tafiyar kenan. Akwai masu sai da irin ga a kasuwa, ba su wuce iri 500, 300, 200, za su ɗiba mana kamar su latas, su alayyahu, karas, kokumba ɗin nan. Kokumba in kika yi shukin kokumba, ke kaɗai ba za ki iya cinye kokumba ba. Green pepper ɗin nan da ake yi, ke kaɗai ba za ki iya cinyewa ba. Sai kin nemi ma wasu ko 'yan uwa ko dangi kin ba su. Kuma kin ga za ki ba su abu ne mai kyau wanda ba shi da wani illa, saboda ke ba za ki shuki da kanki ki sa mishi taki ba, kuma za ki na ringa kula da shi. To kin ga daga kiwo zai kai ki ga noma, za ki fara kuma ki zamanto attajiran 'yar kasuwa.
Sosai.
Domin duk wanda ici, musamman ciwuka da suke damun jama'a yanzu, hawan jini, ciwon siga, ciwuka da dama, su kansa ɗin nan, ciwon daji, kowa yana neman me zai amfani da shi wanda ba zai ja mishi matsala ba. To masu kallon mu, za mu ɗan je mu tsahirta, insha Allah muka dawo za mu ɗora, sai mun dawo. To masu kallon mu, barkamu da dawowa, mun ɗan je mun tsahirta kuma mun dawo, da fatan ana tare da mu kuma ana bibiyan mu. Mun zo gaba ta ƙarshe wadda za mu ba mu juna shawarwari, mu kuma dubo yadda ya kamata abubuwan namu su tafi kamar yadda suka kamata. Kada ku manta muna dakon wato saƙonninku, suna da mahimmanci, suna da fa'ida a gare mu, kuma muna alfahari da ku masu kallon mu, domin ku muke nan, idan babu ku babu amfanin kasancewar mu a nan. Malam Alamin, barkanmu da dawowa.
Barkanmu dai.
Wani irin shawarwari za ka ba wa waɗanda suke kiwata, musamman kamar maganar akuyoyi haka a cikin gida? Ka san muna neman abubuwa ne masu sauƙi wanda mata za su iya samu a kusa da su ko a inda suke, kuma ka fara yin wani abu wanda zai sa ka samu na kanka. Ka san akwai wanda ake kiransu masu ɓarnan nan, sai ka ji ana jajaye ko baƙaƙe.
Ƙadduwa kenan. Kika ji ana jan akuya, to ƙadduwa kenan.
Yau ƙadduwa ko? Tam.
To alhamdulillahi, a wannan gaɓar maganar shawarwari dangane da kiwo, kiwo abu ne mai sauƙi amma idan ka san hanyar da za ka bi ka yi kiwo. Saboda kuma kamar yadda muka taso mun tadda iyayenmu mostly suna kiwon akuyoyi.
A musamman mata ne.
Sun fi kiwon akuyoyi da kaji, kajin Hausa. To su mata iyaye a gida sun fi mu'amala da akuyoyi. Kuma ita akuya ka sani tana da wani ɗabi'a guda ɗaya. Ɗabi'a nan da akuya take da shi, Akuya in baka saba fitar da ita ba, kullum a cikin garkenta take, to duk ranar da ka buɗe ta ba za ta fita ba. Sai in tana fita ta ga kamar za a kama ta ne. Akwai masu kiwo irin haka, ba sai ka ɓata gidanka ba, ba sai ka ta shiga damuwa ta yi ta ma ɓarna ba. In dai kai musu wuri mai kyau, Ga musu wuri mai kyau, to za ka samu sassauci wurin kiwon akuyoyi.
Shiga ma ɓarnan dai jama'a malalami.
Kuma gaskiya, kamar yadda kowa ya sani, jan akuya su suna daga cikin akuyoyin da a shekara ma suna haihuwa har sau biyu abinsu. Su yi na farko, su sake yi bayan wani wata 6 idan Allah ya azurta ka da shi. Kuma kiwon akuya a wurina yana da sauƙi, tunda ni ina yi kuma na taɓa na ji yanda ake ji. A wurina yana da sauƙi saboda in dai za ka rinƙa samun musu abin da za su ci, kamar masu yin awaran dan haka, dusan awara yana ɗaya daga cikin abin da in za ka ciyar da akuya da shi yana buɗe su, yana sa kitse, yana ƙara musu kitse, sannan kuma yana sa gashinsu ya rinƙa kyau. Kuma bayan nan idan za ka nema musu dusa ta inji, dusan masara ko dusan dawa ko karawa ko kan dawa, duka wa'innan in za ka nema ma akuyoyi abinci, to ba ka da buƙatar ma sai ka buɗe dabba, dabba ya fita har ya je grazing neman abin da zai ci. In dai a rashin abin da za ka ba shi ya ci ne, kamar makiyayanmu da suke kwashe dabbobi su fita da su, ai a rashin abincin ne da ba su da shi, dole sai sun fita pasture sun je sun nemi abin da za su ba su su ci. To amma kamar kai da za ka yi kiwon dabba a gida, shawara na gare ka shine ka yi ƙoƙari wurin killace dabban nan, ya zamana ba ka barin shi yana fita saboda ɓarna wa mutane. Domin in kana sake dabba, dabba yana fita yana ɓarna, to wata rana aka kame shi, kai dole za ka bi baya. In ka bi baya kuma, to ɗayan biyu ne: in aka ja maka kunni in baka ji ba, to abin da ya biyo baya za a iya a kashe dabban ka ko a ɗauke ta a siyar da ita, ko kuma kai ka yi facing wani damuwa wanda dabban je ta ja maka. To amma idan za ka killace dabba, ka nema masa abinci da za a iya bashi sau uku a rana, a bashi da safe, a bashi da rana, a bashi da yamma kafin su shiga makwancinsu. Shi dabba da kake gani kamar akuyoyi, ba wai sun cika shan ruwa a kullum ba ne. Akuya yana iya yin kwana 2, 3 kafin ya sha ruwa. Abinci ne da ya zama mai wajibi a koda yaushe. In ma yana ci ne ya ga wani sai ya je ya ma ɓarna. Amma shawara na a nan, a yi ƙoƙari da akuya guda ɗaya za ka iya haɗa garken akuya.
Guda biyu.
Akwai waɗanda suke ma siya, ba sai ka sai biyu ba, za ka iya zuwa ka samu mai ciki ka siya. In ka samu mai cikin nan ka zo ka siya, in Allah ya azurta ka da ta haihu, za ka iya ganin ta haifa ma bunsuru da 'yar akuya. Su kuma a haka in suka tashi, before ka sani za ka iya haɗa garken akuya. To masu kallon mu da sauraron mu, ina tunanin idan muka bi wannan hanyar za mu samu sauƙi da sassauci wurin kiwo, kuma za mu samu sauƙin al'amura, saboda a yanzu yanda rayuwa take rura, kamar yadda muka sani, akuyoyin ma sun yi kuɗi a kasuwa. Yanzu duk wani mai kiwon akuya idan ya cire guda ɗaya ya ce zai siyar, zai iya biya ma kanshi wani buƙatan da ta kai ta 10,000 fi da haka ma. Sabida me? Sabida Allah ya riga ya rufa ma asiri ta wurin dabbobin nan. To kai kuma idan kana so ka ci gajiyan asirin da Allah ya rufa ma, sai kai ma ka daure ka rufa ma kanka asiri, ganin cewa ka ciyar da dabbobin nan, ka kula da su. Before ka sani sai ka zama wani hamshaki mai kuɗi, kuɗi ta fannin me? Ta fannin kasuwanci na dabbobi.
To Allah ya sa haka, Allahumma amin. Da fatan yan uwana mata da suke zaune a gida kusa da akwatin talabijin ɗinku, kun kuma ji yadda za ku yi dabarbaru a irin a wannan lokaci domin a samu biyar buƙatu yadda ya kamata. Kada mu manta cewa kiwo akwai haƙuƙuka da dama a kanmu, domin ka sai in ce haɗarin shi ma ya wuce yadda kake tunani. Kada mu rufe abubuwan da muke kiwo mu kasa ba su abinci, sannan kuma kada mu sake su je su yi wa jama'a ɓarna, ko kuma su je neman abinci da sauransu har i jawo wani su yi ma wani abin da babu daɗi. Akwai hakki ƙwarai da gaske, mu kiyaye haƙƙoƙin da yake kansu, sai ka ga mu ma rayuwar mu ta yi kyau. Wani yana kiwo, za ka ga ka ɗibi dabba ya maka ba daidai ba, ki ɗebi ruwa ko girki kike ko ruwan zafi ne ki an taya ma dabba a jiki. Idan ki aka zuba miki irin wannan ruwan, ya za ki ji? Ba za ki ji daɗi ba. Maganin kada su yi ɓarna shine a kiyaye wurin da ya kamata su tsaya, su tsaya a matsayinsu, sai kai ma ka je kai sabgoginka inda ya kamata. Domin yadda ake wa irin wasa da dabbobi, Yana shiga cikin hurumin Ubangiji ƙwarai da gaske. Kada mu manta yadda muke da rai, su ma rai ne ke gare su. Mu kiyaye mutuncin mu kuma mu kiyaye mutuncin jama'a, musamman a wurin yin kiwo. Kuma in zaka je ka sai da kayanka, yana da kyau mu da muke kiwo kuma muke yan ƙananan nome-nome a cikin gida da sauransu, har waɗanda suka fita harshen kiwo ba ƙaramin abu ba ne. Kiwo zai iya, kamar yadda shi Malam Alamin ya faɗi, wallahi zai iya kai ka wani matakin da ma baka zata ba, amma sai ka kiyaye. Kuma idan suka yi yawa, a yi haƙuri, a daure, a ringa cire musu zakka, domin rashin cire zakka sai ka zo ka ga kawai yana ɓata maka dukiyar gaba ɗaya, sai ka ga ka rasa me ke samu.
Yana tauye dukiya, dukiyanka.
Musamman masu kiwon fararen dabbobi, su ne su raguna ko da tinkiya. Sai ki ga Allah ya taimake ka, ka samu tinkiyar da za ta yi, ka samu ragon da za ka sai da ita dubu ɗarurruka da sauransu.
Haka yi raguna.
To duk sai ana kiyayewa, ana kiyaye hakkin Ubangiji.
Sai,
In aka samu, kada a manta da Allah a kullum, a koda yaushe. Ko ya kamata a yi? Domin na ji ana cewa idan kana da raƙumi 10 shine aka ɗauki tinkiya ma guda ka ba da a ƙiyasi.
sai to, to kin san al'amari na zakka wannan yana ƙara wannan ne dangane da kalan dukiyan da kake da shi.
Kullum tana yana domin wasu zaka ga ga sunan da raguna, ga sunan da kaji bila adadin, wadda kajin gida yanzu ta ma fi ta agric ɗin ma kuɗi da kuma kyau, sabida yadda
Sabida ai sun ce naman shi ya fi zaƙi kuma ya fi daɗi, ya fi ƙarfi ma.
baya ga haka ya ma fi kyau a jiki aka ce.
Sai sa kuma protein ɗin shi ba ɗaya ba ne da na ita kazan turawa.
Sai ka ga mace a gida fa tana da kajin nan fa sun fi 30 da sauransu.
Kuma har wa yau ma akwai kaman irin kin ga kaman mutanen Zaria, Kaduna State, za ki ga mata a gida suna kiwon kifi. Saboda suna tunanin kiwon kifin nan ya fi musu sauƙi, kuma ni ma ina ganin kiwon kifi akwai sauƙi a cikin shi.
Sosai. Kiwon kifi akwai sauƙi. Abin da ya sa ka san kiwon kifi yana da matsala. Matsala ɗaya shine canjin ruwa. Da kuma in kuna irin anguwa wa'yanda ba za a lamunci irin wannan ba, to gaskiya kiwon kifi zai wa mutum matsala, ba zai taɓa yiwu ba.
Ya ba zai yiwu ba.
Sabida ruwan, saboda irin abincin da ake sa musu da su ma kashin nan nasu, warin shi yadda yake fita, gaskiya yana ɗume unguwa. Sannan na biyu, idan ba wai ko gona ka tafi ba haka, ko kana da irin wuri dai yadda za ka iya ɗan musu ɗan rijiyar nan, duk abin da suka yi ya tafi da sauƙi.
Pound.
Amma in ba haka nan ba, ka zo ka fara ɗan kiwo a gida yanda ake ɗin, ana samun matsala sosai.
Kin san akwai waɗanda nake ganin su, akwai wanda na same su na ga suna canjin ruwa kullum.
Amma kiwon kifi yana da sauƙi.
Akwai wanda na same su suna iya ruwansu yana kai wa kwana 3, sati kafin su canza shi. Akwai wanda ma ruwansu yana sati 2 kafin su canza shi. Saboda za ki ga mostly masana kiwon kifi, za ki ga da sun kalla ruwan da kifi ke ciki suna iya gane kifin suna da lafiya ko ba su da lafiya, ko kuma a'a, wani abu yana damun su a wannan lokacin.
Mm.
Saboda daga cikin masanan suka ce idan ruwan ya canza kala ya koma ruwan ƙwai da green green, to alamu yana cewa kifin da ke cikin ruwan suna da lafiya.
Mm. Mm.
Waɗansu suka ce idan ya koma green kalan gansa kuka gansa kuka, kifin lafiyansu ya wuce yadda ma ba a tunani. Wasu kuma suka ce idan ruwan ya kasance shi yana nan a fari amma me kalarsa bata canza ta kai wannan kalan ba, to da alamun cewa kifayen nan kamar suna da matsaloli a tattare da su. Kuma kamar yadda kowa ya sani, su kifaye su suna cannibalism a cikinsu. Manyansu suna feeding daga cikin ƙananansu. Sai sa yana kai wani lokaci za a tsame waɗanda suka yi girma da waɗanda suka kasa girmansu. Bayan wani lokaci su ma za a ƙara tsame manya a cikin ƙanana saboda su sukan ci junansu abinsu. Amma kiwon kifi yana da sauƙi, yana da sauƙi, yana da sauƙi. Akwai wanda ma suke haɗa kiwon kifi da kaji. Idan suka sa aka musu shi rijiyan pond ɗin na kankare, sai su sa a musu kejin kaji a sama.
Mm.
Saboda wannan kashin nan na kajin nan yana musu dropping, su ma a matsayin protein yake sauka musu.
Abincin.
Saboda me? Yana taimaka musu idan dai ya sauka a lokacin da ya kamata, ba wai sai an je an tara shi a buhu a da a ce za a mai da shi kaza kafin a ba su ba. So kiwo yana da sauƙi kuma hanya ne na samun arziki, kuma hanya ne wanda za ka iya taimaka ma iyalinka Da kai kanka ka riƙe gida, ga lada na ciyarwa dabbobi, ga kuma la'ada.
Arziki. Za ka samu lada. Ga lada, ga la'ada.
In ji Hausa suka ce ga lada ga la'ada. So yan uwa, ina jan hankulanmu akan kiwo. Kiwo gaskiya yana da matuƙar amfani, kuma kiwo abu ne wanda mu mutanen arewa mun taso da shi ne, mun ga kowa yana yi. So ina tunanin inda hali kowa ya mai da hankali ya koma noma da kiwo kamar yadda tsohon shugaban ƙasarmu ya ce. Allah ya sa mu dace.
To Allahumma amin. Duka duka masu sauraron mu, masu kallo da saurare, saboda idan ka kalla baka saurara ba akwai matsala. Saboda haka masu kallon mu, a iya nan za mu dakata, sai idan mai duka ya sake sada mu da ku. A madadin bakon namu Al'amin Adam, tare da ni da na shirya kuma kana na gabatar, Nazifa Idris Salanke, muna daku kuma muna jiran sakonninku da dukkanin wani abu da za ku faɗi. Za ku ga namban tana rubuce a kan talabijin ɗinku wadda kuna kallo, ga nambobin nan a turo mana idan kuna da tambayoyi ko kuna da wasu maudu'ai ko kuma akwai wasu gyare-gyare da kuke so mu ƙara yi dangane da ci gaba da kan wannan shiri. Nazifa Idris Salanke, godiya ta musamman ga hukumar gidan talabijin na Kaftan Hausa, babban jami'i mai kula da sashen Hausa Umar Gombe, tare da taimaka injiniyoyinmu na wannan rana Mr. Suleiman tare da Gerard. Ina godiya ƙwarai da gaske. Muke cewa da ku da fatan za sha ruwa lafiya.